Annabi yake cewa idan har idanunka suka zubar da hawaye saboda tunanin tsoron Allah, in dai da gaske ne, lam yahilla lahu an yalija nara abadan, baya halatta gare ka ka shiga wuta har abada, in dai idanunka suka iya zubar da hawaye saboda tsoron Allah. To sannan akwai Anas bin Malik, man katama ilman allamahu Allah ji'a bihi yawmal qiyamati mulajjaman bil jamin min nar. Nan akwai Jabir bin Abdullah, man katama ilman aljamahu Allah bil jamin min nar. Hadisin yana sahihu targhib, hadisi na 120. Kuma in ka dubi littafin Ibn Abdul Barri, wani littafi da ya rubuta akan ilimi, Jami'u Bayanil Ilmi, a farkon littafin muqaddima, saboda ya bayyana mana muhimmancin ilimi da yaɗawa, sai da ya kawo waɗannan hadisan da Limamu Bai ya kawo su a nan. Wannan shine abu na biyu, musan cewa ba Abu Huraira kaɗai ba ne. Hadisin ya zo da lafuzza daban-daban, sannan kuma babu shakka ya inganta daga manzon Allah. Duk mutumin da zai san wata gaskiya ya ɓoye, to ba shakka yana tare da tsinuwar Allah a duniya. Sannan ga hadisin manzon Allah, in ya tashi a kiyama Allah zai samar linzamin wuta. Allah ka shirye mu.